بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Wannan aya da ke ƙarshen Suratul Tauba suna magana game da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi mai daraja ne. Daga cikin siffan shi, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala Annabi baya san shi. Harisun alaikum, mai kwaɗayin ku musulunta ne, ku shirya, ku samu ku shiga aljanna, ku ji daɗin duniya da kuma tsiran lahira. Sannan shi bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da muminai shi ra'ufun ne, mai rangwame, rahimun, mai tausayi. Siffa ne na Allah, amma sai Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da muminai. Wannan ayan bai kamace a ce Annabi sallallahu yana haka ga mumini, sai mumini ya zo yana wasu ayyuka sai yana saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ka sani ya kai musulmi, a cikin annabawa rabonka shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka yi imani da sauran dukkan annabawa, amma ka san naka shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bai kyautu ba ga musulmi a irin wannan wata na Ramadan a ce yana saba ma shiriyan Annabi sallama a ayyukan shi da ibadun shi da mu'amalan shi da kaiwa da komowan shi. Kaman wajen buɗe baki, akwai mutanen da suke neman su bi koyi irin na ma'abuta littafi da suka zo kafin mu, Yahudu da Nasara, wanda ba su da abin da suke da shi a addini wanda mu Allah bai kawo mana ba. Allah ya ba mu duk abin da ya ba su na alkhairi, mu ma ya ba mu, sannan ya fifita mu a kansu. Wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar radiyallahu anhu da takaddu. Annabi ya tambaye shi, wannan takaddun meye haka? Ya ce takaddu ne na Attaura. Sai huska Annabi ya canza, ya ce, awa ma jitukum biha bayda naqiya ya Umar, ashe ban zo muku da nawa fara kar mai tsafta ba kai Umar? Baka san idan Musa ya yi tsawon rai ya cin mun dole ya aji Attaura ya zo ya kama Ƙur'ani ba? To bai kyauta a ce musulmi ya zama yana koyi da Yahudu ko Nasara ya bar Manzan Allah shugaban kowa da komi ba, shugaban kowa da kowa ba, sallallahu alaihi wasallam. Wajen buɗe baki ga suna neman wai sai duhu ya shiga. Abin da ake nema faɗawar rana. In rana ta faɗa a buɗe baki. Kai in ma baka buɗe baki ba, azumin ka ya buɗe, ba azumi kuma kake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dare ya fuskanto ta nan, yini ya ba da baya ta can, rana ta faɗa, mai azumi ya buɗe baki kawai. Saboda haka rana na faɗa, ko da ana ganin haske, haka za a buɗe baki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umman shi ba za su gushe cikin alkhairi ba matukan suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta sahur. Amma zamaninmu ne yanzu sai ga mutanenmu suna gaggauta sahur, suna jinkirta buɗe baki. A Annabi ya ce al'umman shi ba za su gushe cikin alkhairi ba matukan suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta sahur. Sai kuma samu wai cikin al'umma Annabi sallama kai jinkirta buɗe baki kake kuma gaggauta sahur kake yi. Har yana jajirce yana cewa shi sadauki ne, shi jarumi ne, ni ko abinci bana ci na tashi da dare. To ai ba gwaninta ka yi ba. Ka ga yayi sahur ɗin shi tun 12, wani tun ƙarfe 10, wani ya ce shi in ya riga ya ci abinci kawai kafin ya kwanta in ya farka. A'a malam, saboda ka bambanta azuminka da na Ahlul Kitabi ya kamace ka farka, ko da ka afa ruwa ne ka kai kwat na ruwa, ka koyi da Annabi sallallahu ya ce kakku bai ko da ɗayan ku ya rinka kwat na ruwa ne ya rinka yi. Saboda haka in ka farka ka kai sahur ɗinka can ƙarshen dare, can gab da alfijir zai keto, ba ka yi shi kusa kusa ba.
Buɗe bakinka kuma kai maza maza ka yi, kakka kai shi can dare sai duhu ya zo ko sai taurari sun bayyana. Duk wannan bin hanya ne na waɗannan Ahlul kitabi wanda kana faɗi a Fatiha ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka ake son kai maza maza kai buɗe baki da zarar rana ta faɗa.